Mutane uku suna buƙatar ladabi da biyayya, suna buƙatar respect a cikin al'umma. Mai karantar da da'awa yana da buƙatar ya zanto mai kamun kai. Ba kowane wuri mai da'awa yake zama ba ya sha shayi ya fira, ba kowane falo mai da'awa ke zuwa ya zauna a buɗe mai flask, a buɗe mai irin shinkafa nan ta malam ba. Ka san wata shinkafa, malam, kamar za ta yi kalmar shahada. To mai da'awa yana buƙatar ya samu dogaro da kansa. Abin da nake son ambata mana, sannan shi mai da'awa, in ka ga malami ya zama sakare cikin al'umma, wallahi ba malami ba ne. Ibrahimu Taimi na cewa idan ka ga malami bai yi wa'azi ba, da ka kalle kawai ka ga karatu. Saboda in ka kama kanka, yaran da suke rashin kunya anguwa kuma ko ta ba suka kunna za su ce ga malam ya fito za shi masallaci. Amma idan malami ya zama sakare, sai sun gan shi ma za su ce ba ni taban nan ba ta wuta. Malam, wannan na farko kenan. Mai mukami da matsayi na sarauta ko mulki na da buƙatar kamun kai da natsuwa, da ya lalace ya kashe al'umma. Haka mai kuɗi yana da buƙatar ya yi amfani da dukiyar shi ya mai da wanda suke adawa da shi su zanto masoyansa. To daga ƙarshe, abin da malam ya karantar da mu, nake so in mana bayani akan abin da na ji daɗi. Imamu na Malik, Allah ya masa rahama, ya ce mun waye gari a garin Madina mun tadda wasu mutane suna da mugun tabo a jikinsu. In aka ce tabo, za ka iya samun mutumin arziki amma ubansa ya yi iskanci. Ku yi haƙuri da kalmar da na faɗa. Ko a ce a'a, wani ai babban mutum ne, amma he's nobody from nowhere, amma gashi Allah ya ɗaga shi. Dan Allah shi in ya tashi azarta ba shawara yake ba. Allah ba kamfani ba ne. To Maliku ya ce da ‘'ya'yansu suka kama bakinsu har suka mutu, sai suka mutu a matsayin manyan mutane masu daraja da mutunci. Ya ce mun waye gari a garin Madina mun tadda wasu mutane, mutanen arziki a asalin iyayensu. Ya ce da suka saki bakinsu wajen zagin jama'a, ya ce babu wanda ya mutu sai da Allah ya mai tumbur, ya tona mai asiri, sai da ya tafka abin kunya da zai bar mai 'ya'yansa abin misali. To malam ya faɗi wata magana, mu ma da muke yara, wallahi akwai wanda lokacin da na fara wa'azi ma ba a haife su ba. Amma idan yaro ya zauna yana magana, jin shi yake inda ka san Imamu Aliyu dan Abi Dalibin haka ke jin kansa. Ba san abin da suke ba, malam. To Najeriya muna cikin wani hatsari, malam. Ka san Bahaushe na cewa idan mutum ya yi hatsarin akan keke, sai a ce Allah ya sa bai kuje ba. Idan ya faɗi a mashin, sai a ce Allah ya sa bai kare ba. Idan ya faɗi a mota, sai a ce Allah ya sa bai mutu ba. Idan suka yi hadarin jirgin sama, sai a ce Allah ya sa a ga jiggawarsa. To waɗannan mutanen haka suke tafiya, malam. Ina mana addu'a, wannan bawan Allah da ya rasu, Allah ya yafe masa, Allah ya masa rahama. Malam, Allah ya tsare maka mutuncinka, Allah ya tsare maka mutuncinka. Wannan zaman da muka yi da malam, ko a mafarki ban taɓa tsammanin za mu zauna da shi haka ba. Yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya sanya min ƙaunarsu, amma kuma ban taɓa ajiye a zuciyata ba. Na san Allah in ya rubuta zai faru, mu haɗu mu gaisa, zan ji daɗi. Saboda mu abin da muka tashi muka tarar da shi shine mun tadda iyayenmu suna mutunta mutane. Kuma malam ya faɗa, mun yi karatu a wajen mutane masu ladabi. Amma idan kai karatu a wajen waɗannan mutanen, wato malam, ai sun ma girma 'yan tasha, malam. Wallahi malam, waɗannan masu neman followers ɗin, malam, matsala ta ɓaci. Ka ga mutum kowa ya ɗan samu 'yan babba waya shi ta 135,000, ya samu ɗan wannan tripod ɗin ne, ya ɗan samu ɗaki da ɗan hasken shi, sai ya shiga malam, sai ya rusa abin da aka yi shekara 6,000 Ana gina shi tun ma kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ana gina shi.
Sai ya shiga can annabawan da Allah ya turo banu Isra'ila, ya gyara a cikin su. Kuma da zaka bashi bashi, wallahi malam, zaka yi mamakin sa. Da zaka ji tsakanin shi da matar shi, ba za ka kuma karɓar da awarsa ba. Saboda haka ni ina mana addu'a, Allah ya saka muku da alheri. Kuma malam, Allah ya maka tsawon kwana, kamar yadda Anas dan Malik ya amfani mutane ya daɗe. Malam, Allah ya sa ba za ka mutu da wuri ba. Ka san shi dama malam ga tsafta. Ni inda malam ke burge ni kenan wallahi. Kuma na ji an ce ita yaya ta ita ke karya mai hula, ta ce baby, ya ce da ka san malam ma baby ake ce a gida. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyayenmu da suka haife mu, suka rene mu, suka yi mana tarbiyya, Allah ka yafe musu. Malamanmu na karantarwa, Allah ka yi musu gafara. Shugabanninmu, Allah ka ɗora su akan daidai. ‘Ya'yan da muke haihuwa, Allah ka yi musu albarka. Matanmu na aure, Allah ka ƙara musu haƙuri da mu. Allah ka ba mu ikon sauke nauyin amana a kai. Allah kada ka bari mu ji kunya a nan duniya. Allah ka bari mu ji kunya lahira. Allah ka tausaya mana a cikin ayyukan da muke yi. Allah, muna kuskure da safe, muna yi da rana, muna yi da yamma, muna yi da daddare, wani lokaci cikin ganganci Allah, wani lokaci muna sanin Allah, wani lokaci abin ya fi ƙarfin mu. Allah, gafara ka tafi laifin mu yawa, Allah ka yafe mana. Allah ka bari mu ji kunya ranar hisabi. Allah kada ka kunyata mu ran da kake kunyata bayin da ba su bi ka ba.